Bayan an yanke wani matashin da yi wa Annabi ɓatanci hukuncin kisa, wata mazauniyar ƙasar Amurka mai suna Fakriya Hashim ta ce fa wannan hukunci bai yi mata ba. Bi ma'ana, a cewarta wannan hukuncin da aka yanke wannan matashi ya yi tsauri da yawa. Wannan da kuke gani ita ce Fakriya Hashim, wadda take ƙalubalantar hukuncin kisa da wata kotu a Kano ta yanke kan matashin da ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Kano. Matashiyar Fakriya Hashim ta wallafa a shafinta na Twitter tana mai cewa hukuncin kisan da aka yanke kan wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsauri da yawa. Bai kamata a kashe shi ba don take hakkin bil'adama ne. Don haka tana kira ga gwamnatin tarayya da ta shigo cikin wannan lamari don ganin an dakatar da zartar da wannan hukunci, a cewar ta. Jaridar Rariya a Facebook ta bayyana ra'ayinta kan wannan magana da wannan yarinya ta yi tare da cewa, to abin tambaya a nan shine, hakkin bil'adama nawa aka take a ƙasar nan? Shin me yasa baki fito kin faɗi cewa an take hakkin bil'adama ba sai ga wanda ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka halicci duniya domin sa? To ina so ki sani cewa insha Allah wannan hukuncin sai ya tabbata. Sai kun ji kunya da ke da waɗanda suke goyon bayan ki. Wani ma ya wallafa ra'ayin shi tare da cewa, wato kai tsaye wannan tsinanniyar yarinyar da musulunci take faɗa, ban yadda musulma bace, musulunci kawai take so ta yaƙa. Idan kun fahimta, akwai matsaloli masu tarin yawa na take hakkin bil'adama amma ba sa magana a kai. Jama'ar musulmi, don girman Allah duk wanda ya samu damar yin addu'a to ya sanya wannan matar a ciki. Musulunci bai buƙatar tubanta domin da niyya ta yi. Sannan ya ƙara da cewa, ya Allah ka tsine ma wannan matar albarka, ya Allah ka jarrabe ta da cutar faɗuwar gaba da kakkarwa da hauka. Allah ka hana ta sukuni. Dukkan tsautsayi da bala'i Allah ka haɗa ta da shi, ka ƙasƙantar da ita ya Allah. Allah ya kyauta. Muna godiya da sauraron wannan shirin. Idan wannan ne karon farkonka na zuwa wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Idan kuma kun riga kun mana subscribe, sai ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan kuma ya amfane ku, ku daure ku yi sharing wannan bidiyon a kafafen sada zumunta kamar WhatsApp, Facebook, Twitter da Instagram. Mun gode ƙwarai.